Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. النبي يوسف da babansa da ‘yan uwansa duk yanzu an haɗu, Allah ya haɗa masa komai da komai ya haɗu, sun zauna, ya ba su wurin zama. Bayan an soma yunwa da shekara 2, saura shekara 5 kenan, ya ba su wurin zama sun zauna tare. Kullum in ya kira ‘yan uwansa wajen cin abinci sai sukan ce wallahi kunya muke ji, kullum kana kiran mu cin abinci safe da yamma, muna jin kunya duk lokacin da muka ganka sai mu tuna abin da muka yi maka na sharri, wallahi kunyanka muke ji. Sai ce ai ni zuwan ku alheri ne gare ni, sai wannan abu da kuka yi mini da ba ku yi mini irinsa ba zan zo nan, ai da ba ku mini haka ba zan zo nan garin ba. Abin da kuka yi mini wannan wanda ake ganin sa kamar a cikin surar sharri shine Allah mai da shi ya zama alheri. Kuma Allah ya turo ni ne don in zo in muku irin wannan aiki, in yunwa ta zo irin wannan in tsaya in taimaka muku. Kuma ai da in na fito ina kilisa, in mutane sun ganni ga dawaki ga ado ga mulki ga komai ina yawo a gari, sai su kama baki suna ce Allah da iko yake, kaga bawan da aka saya dirhami 22 in shi ne Allah ya mai da shi haka. Amma da kuka zo sai aka gane ni ashe ba bawa ba ne, dan annabin Allah ne, jikan annabin Allah ne, dan jikan annabin Allah ne. Da ba ku zo ba ina zan samu wannan? Ai zuwan ku ya zama alheri gare ni, kar ku ji kunya, ba komai, ana riga na gaya muku ba komai. To shi kenan suna zaune haka dai har shekara 24. Shekara 24 sai annabi Yaqubu zai mutu. To sai ya kira ƴaƴansa ya musu wasiyar nan wanda Allah ya faɗa mana, wa wasu biha Ibrahim banihi wa Yaqubu ya bani inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. To shi ne ya musu wasiya, ya ce abin da za ka yi mini na ƙarshe, idan na mutu ka kai ni ƙasar mu ka binne ni kusa da inda iyayena da kakannuna suke. Wato sai an ɗauke shi kenan an ci zango 8 da shi, a je a binne shi a can inda kabarin Ishaqa yake, babansu, da kabarin ƴan uwansa can a yankin ƙasar Sham ɗin, a ƙasar Kan'an, ƙasar Babila ɗin. To kuma sai lokacin da ya rasu, Sayyidina Yusuf da kansa aka ɗauka cikin jama'a da tawaga aka je har garin, aka yi sa'a ran da aka je za a binne shi ɗan uwansa Isu shi ma kwana ya ƙare. Wato ɗan uwan shi Yaƙubu ɗin, abokin tagwai ɗinsa, sai aka binne su a kabari ɗaya.
Shi da Isu ɗan uwan nasa. Bayan shi Annabi Yakubu ya zauna da Annabi Yusuf shekara 20 kenan da 4. To malamai sun ce Annabi Yusuf shekarunsa duk gaba ɗaya, waɗansu sun ce 120 ne, wasu suka ce 110 ne. Amma idan muka duba za mu biyo baya wajen lissafi. Idan an sa shi cikin rijiya yana da shekara 12 ne za mu gane, in 17 ɗin ne za mu gane. To wanda suka faɗi 12 dai ya fi kusa da kama da haka, domin mai shekara 12 shi ne ya kamata a ce an tsinci yaro a rijiya, kuma shi ne ya kamata a jefa shi a rijiya ba wahala. Amma ya kai 17 shi ma zai fafata, zai kama kafar wani. To bayan an sa shi a rijiya, an fito da shi, an sai da shi, ya zauna a Misra. A tsakanin shigowansa Misra da zamansa kurkuku shekara 18. Kaga an samu shekara ga 18 ga 12, shekara 30 kenan. Shi ne ranar da aka naɗa shi waziri, yana shekara 30. To daga nan kuma an soma yunwa. Bayan an naɗa shi an samu shekara 7 ana yin ƙoshi, kaga 37 kenan. An samu shekara 2 na yunwa, babansa ya zo da jama'arsu, shekara 40 kenan. Sannan baban nasa ya zauna da shi shekara 24 kamun ya rasu, kaga 60 da wani abu kenan. To daga baya Annabi Yusuf alaihi salam da ya shekarunsa wanda za su ba shi daman ya zama mai shekara 120 ko 110 ɗin, rannan sai ce kai, ai in dai duniya ce ka an riga an sha duniya, me ake jira kuma da duniya? Ai an riga an sha duniya. Sai su ya Allah Ubangiji na, ya Rabbi, ya Ubangiji na, qad ataytani min mulki, haƙiƙa ka bani wani abu na mulki. Shi yasa ya kawo min, haƙiƙa ka bani wani abu na mulkin duniya. Qad ataytani min mulki wa 'allamtani min ta'wil hadith, kuma Allah na gode ka sanar da ni wani abu daga cikin makoman ilimin abubuwan da suke faruwa. Wato shi annabi mursali dole ne ya san ilimin addini, ba shi ba ma ko sahibul waqti wanda Allah yake naɗa shi ya zama gausin zamani, to sai Allah ya sanar da shi ilimin da babu mai shi a duniya kamar nasa, to kuma yake zamowa gausin zamani, balle annabi mursali. Ilimin aqida ne, ilimin ibada ne, irin yadda Allah ya shirya musu irin nasu, ilimin shari'a ne, irin yadda Allah ya shirya musu na zamanin su, duk wannan sai ya zama yana sane da wannan shi annabin Allah mursali. Ga kuma an ƙara masa sanin fassarar mafarki da kuma abubuwa daban-daban, domin yana cewa la yati kuma da amun turzaqanihi illa nabbatu kuma bi tawilihi qabla an yati kuma. Ko da abinci za a kawo muku daga inda za a kawo, sai na gaya muku yau za a kawo abinci iri kaza, iri kaza, iri kaza. Allah dai na gode maka, ka bani ilmomi da yawa. Rabbi qad ataytani min mulki wa 'allamtani min ta'wil hadisi fatir as-samawati wal ardi. Ya Allah Ubangiji, ya makagin sammai da ƙasai, wanda ya halicci sama da ƙasa, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne majibincin al'amari na duniya da lahira. Yadda kake riƙe da ni a cikin luɗufi tun lokacin da ƴan uwana suka kafa ni a cikin rijiya, kana bi na da luɗufi da karamci da luɗufi da karamci, har muka iso wannan lokaci, na fita daga rijiya na zama bawa, na fita daga zamowa bawa na zama fursuna, na fita daga fursuna na zama basarake waziri, daga basarake na zama sarki. Ka haɗa ni iyayena da ƴan uwana, ka bani mulki. Allah na gode maka. Yadda ka jibinci al'amari na duniya, Allah ka jibinci dukkan al'amari na lahira. Anta waliyyi, kai ne majibincin al'amari na, anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Dama haka Allah ya yi alƙawari, ya ce annabi ya faɗa kullum ki inna waliyallahu allazi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihina. Ba annabawa ba, har ma bayin Allah salihai, Allah shine majibincin lamarin su, balle manyan waliyai, balle annabawa, balle mursalai. Allah shine majibincin lamarin su duniya da lahira. Tawaffani muslima, Allah ina roƙonka ka matar da ni ina musulmi, wa alhiqni, ka riskar da ni bis salihina, manyan bayinka salihai. Wannan addu'a kakansa ma ya irinta, Annabi Ibrahim ya ce rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Allah ka bani cikakken hukunci irin wanda kake ba annabawa da mursalai, Kuma ka riskar da ni manyan bayinka salihai. Idan Annabi Ibrahim ya ce Allah ya riskar da shi manyan bayinsa salihai, su wane ne kenan? Domin a wurin Allah shi Annabi Ibrahim shine abin kallo. Har Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah yana ce masa summa auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahim hanifa, ka bi hanyar Ibrahim. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda yake a wurin Allah, shi kadai ne yake cikin ahadiyar Allah, shi kadai ne ya san ahadiyar Allah kamun kowace nisba. Idan yana son ma halitta su san shi, sai ma ya taso daga ahadiyya din ya zo ahmadiyyar da take keɓantarsa. Daga nan sai ya sauko ya bar wa rafa'ana laka zikiraka, ya komo a sai an ya asaka rabbuka maqaman mahmudan, inda Annabi Ibrahim zai ganshi, sannan ya sadu da sauran annabawa, sannan a sadu da sauran bayin Allah. Saboda nisantansa da bayin Allah da kusantarsa da Allah ne, bayin Allah suka zo sun fi sanin Annabi Ibrahimu. Saboda haka kake jin Nasara sun ce su na Ibrahimu ne, Yahudu sun ce na Ibrahimu ne su, mushrikai sun ce na Ibrahimu ne. Allah ya ce a'a, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Inna awla an-nasi Ibrahim lallazina tabauhu wa hadha an-nabiy. To Annabi Ibrahim yana roƙon Allah ya sada shi da annabi da sahabbansa ne. Allah ka riskar da ni manyan bayinka salihai, yana nufin Allah ya riskar da shi annabi da sahabbai kenan. Domin muna ji Alqur'ani na cewa walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Karshen zamani manyan bayi na salihai su ne za su zama magadan ƙasa, annabi kenan da sahabbansa. To saboda haka ne Ibrahim da kansa yake neman Allah ya riskar da shi manyan bayin Allah salihai. Da Abubakar ya ji wannan irin abun mamaki, a'a, shi ne babban mutum a fadan manzon Allah, shi Abubakar. Sai ya ji su Annabi Ibrahim suna neman Allah ya kai su wannan matsayi inda waɗannan bayin Allah suke. Sai ya ji daɗi ya roƙi Allah, ya ce Allah na roƙe ka, Allah na roƙe ka, Allah na roƙe ka, ka raya ni ina musulmi, ka riska ka kashe ni ina musulmi. Rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardihu wa aslihi li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Wato ya ce Ubangiji ka kimsa mini in zama mai gode maka wannan ni'ima da kai mini, ka mai da ni ni ne musulmi wanda na ɗaya a gaban manzon Allah, ka mai da uwata musulma, ubana musulmi, matana musulmi, ƴaƴana musulmi. Allah ka kimsa mini wannan irin godiya, auzina nake ni mata kalce na mataliya wa ala walidayya wa ala mana saliyan tarbihu, kuma ka ɗora ni akan aiki mai kyau wanda zai sa ka yarda da shi. Wa aslihi li fi zurriyati, kuma a cikin zuriyata ka sa mini bayin ka salihai a cikin zuriyata. Wa aslihi fi zuriyati inni ni ɗin nan tubtu ilayka, na tuba maka, tunda kana son masu tuba, inna la yuhibbu tawabina. Wa inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin, ina daga cikin musulmai mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abubakar kenan. Sai Allah ce ya karɓi wannan addu'a. Da ya karɓi wannan addu'a, wa aslihi li fi zurriyati, ka sa mini bayin Allah salihai cikin zurriyata. Aka ce wannan addu'ar da Allah yake ya karɓi addu'ar ne, aka ba shi Muhammadul Bakari a cikin ‘ya'yansa shi Abubakar, zurriyarsa aka sa masa Muhammadul Bakari, wanda ya roƙi Allah, Allah ya ba shi salatin da ba a taɓa samun irinsa ba, wanda yake da ƙunshi da haƙƙa ƙadrihi wa miqdaril azim, salatul fatihi kenan. Sai Allah ya haɗa jikan Muhammadu Shehu Tijjani da mai ɗariƙa da jikan Abubakar mai salatul fatihi suka zo su ne magadan ƙarshen zamani, su kuma su ne za su jawo bayin Allah cikin zikirin Allah da salahan bayin Allah. Rabbi qad ataytani min mulki wa 'allamtani min ta'wil ahadisi fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman, ka kashe ni ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka riskar da ni manyan bayin Allah salihai, manyan bayin ka salihai.
A nan malamai sun ce annabi ya hana musulmi ya roƙi mutuwa. Ga nan muna ganin kamar Annabi Yusuf ya roƙi mutuwa, aka ce ai ba roƙo yayi ba, ya ce dai lokacin mutuwa ta in ta yi ka kashe ni ina musulmi, ka riskar da ni bayin Allah salihai. Don manzon Allah ya hana cewa kada la yatamanna yanna ahadukum al-maut li durrin nazala bihi فليقل اللهم أحيني إن كانت الحياة خيرا لي وتوفني إن كانت الوفاة خيرا لي. Dukkan matsuwa da wata damuwa da ta kan musulmi, kada musulmi ya ce Allah ka kashe ni in huta, kar ya faɗi haka. Sai dai ya ce Allah in rayuwata ita ce alheri gare ni na tuba ka raya ni haka, in ko mutuwa ce ita ce alheri gare Allah ka mutar da ni. An mutum bai roƙon mutuwa don wata wahala, amma in wata fitina ce za ta zo kana iya roƙon Allah ka ce wannan fitina da kake nufin bayinka da su Allah sa ni kar in gani Allah. Wannan an ba da wannan irin dama. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. Annabi Yusuf da ya rasu sai aka sa shi a cikin akwati aka binne shi a saman Nil. Amma zamanin da Annabi Yusuf, Annabi Musa zai tashi daga ƙasar, sai ya ɗauke shi ya mai da shi ƙasar su can ƙasar Kan'ana ɗin, shi Annabi Yusuf. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. Kaga waɗannan labarai da muka baka tun daga farkon wannan sura, koko da yake surar tana haɗe da surar da ta biyo, wannan surar yanzu tana haɗe da surar Hudun ne. In mun yi karatu gaba nan kaɗan za ku sun koma sun haɗe. To zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka, wato labaran da muka baka cikin suratu Hudun, kamar yadda muka ce maka tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir. To ha wannan labarin ma na Yusufu da ƴan uwansa da gwagwarmayar da ya sha, abubuwa ne wanda babu wanda ya san su sai ni, in ji Allah. Ni nake gaya maka wannan labari sahihi. Labaran an rubuta su a cikin Attaura, amma ba za ka ji daɗinsu suna tafiya daidai kamar yadda suke cikin Alƙur'ani ba. Za su je suna warware junansu, za su je suna warware junansu, tun da yake littafin Attaura ɗin an caccanja shi, an yi ƙari, an yi ragi, an yi canji. Saboda haka za ka samu kissoshin amma ba za ka same su daidai kamar wannan ba. Saboda haka ne Allah ke cewa yau dukkan annabci gaba ɗaya na ɗura shi cikin annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fa bihudahu muqtadi. Yau dukkan littattafai da suka zo daga gare ni na ɗura su gabaki ɗaya cikin wannan Alƙur'ani wa muhaiminan alai. Shi Alƙur'ani shi ne ake neman kowane labarin kowane annabi, labarinsa sahihi, kowane littafi na Allah sahihi, kowane abu na addini sahihi, yau a cikin Alƙur'ani ake samunsa. In ba Alƙur'ani duk inda aka same shi za a same shi ba kamar yadda yake a lokacin da yake ba. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk ma kunta ta'lamuha. Wannan labarai ya Rasulullahi da can baka san su ba, anta wala qaumuka. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wa ma kunta ladayhim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Abin da yasa nace waɗannan labarai da baka san su ba, a lokacin da samari ƴaƴan Annabi Yaqubu suka je suka roƙi Annabi Yaqubu dan Allah ya amince musu, ya ba su ƙaninsu su je daji da shi ya yi kiwo ya yi wasa, don me ba a amince musu ne da wannan ƙani nasu? Har lokacin da ya yarda shi uban ya faɗi labarin da kaji muka gaya maka ɗin nan, ya yarda ya ba su shi, suka je suka jefa shi a rijiya, ai ba ka wuri, ya kai kasan haka? Duk waɗannan labarai mu muke gaya maka, in ji Allah, ni nake gaya maka su ta hanyar wahayi don a nuna duniya kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Ko su Yahudawan Ba su da wannan irin labari cikakke filla filla irin wanda yake a cikin yadda yake a Qur'ani. Zalika nan bayan gaibi nuhihi ilai ma kunta ladayhim idh ajma'u amrahum, lokacin da suka hada shawararsu, wa hum yamkurun, lokacin da suke yin shawararsu za su jefa, wa ajma'u an yaj'alu fi ghayabati dubbi, suka haɗa shawararsu za su jefa shi a rijiya, ai baka nan, ni nake baka waɗannan labarai duka. Zalika nan bayan gaibi nuhi ilai wa ma kunta ladayhim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Ya Rasulullah, sai ka yi haƙuri, la'allaka basi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, don kawai ka kira mutane su musulunta, kayi kayi sun ƙi, sun ce in ya ga dama ka sako musu sama ta faɗi a kansu, in ya ga dama ka yi musu ruwan duwatsu, in ya ga dama ka yi kaza, in ya ga dama ka yi kaza, sun ƙi. Kar ka damu ya Rasulullahi. Walau harasta, ko da yake kai mai kwaɗayin kowa ya zo musulmi ne, abin da kake so kenan, wa ma aksarun nasu bi mu'minina law harasta. Ko kai kwaɗayin mutane duk su zama musulmi, yawancin su ba za su zama musulmi ba, haka kaddara ta gudanar. Kai haƙuri ya Rasulullahi. Wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Can inda aka so maganar an ce ai walakin aksarun nasi la yu'minun wa man azlamu mimman iftara kaziba ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu ashhadu haula alladhina kazabu ala rabbihim. Dama haka abin yake, aksarun nasi ba za su zama mu'minai ba, kai haƙuri ya Rasulullahi. Haka yake a Qur'ani. Alqur'ani ya faɗa walakin aksaran nasi la yu'minun sau 13, sau uku a Qur'ani. Ya faɗi walakin aksaran nasi la ya'lamun sau 11. Kuma haka ne ya faru yanzu a duniya. Idan ka kasa population na duniya kamar yadda mutanen duniya suke faɗi, suna ce yanzu lissafin mutanen duniya biliyon 5 ne, biliyon 5 ne a cikin shekaru guda 5 da suka wuce, haka suke faɗi. Yanzu abin da yake mutum da yake duniya mutum dubu a miliyon dubu sau biyar, biliyon 5 shine mutanen da ake da su a duniya a yanzu. To amma sun ce musulmi a cikin wannan biliyon 1 da kwata ne. To kaga aksar nasi la yu'minu kenan, wala yu'minu illa qalila. Yawancin mutane ba musulmi ba ne, ba su da imani kenan, wanda suka yi imani yan kaɗan ne, don ga yanzu three quarter ba su musulunta ba kenan. In an kasa mutanen kashi biyar ɗin, in aka ɗebi biliyon 1 da kwata, abin da zai saura shine three quarter wannan. Ka gani an kasa mutane kashi huɗu kenan, kashi ɗaya ne ya zama musulmi, kashi uku duk ba musulmi ba ne, kafirai ne. Shi kashi ɗayan nan kuma sai Allah jawo kashi ɗayan a gabansa ya ajiye. Nan kuma sai a samu ahlul bida'i ne, waɗansu masu irin wani addini, shi musuluncin ne amma an jirkita shi, an masa waɗansu abubuwan da ba haka suke a musuluncin ba. Kuma da amma duk gaba ke ɗaya musulmin ne ga su a gaban Allah. To in Allah ya dube su, sai ya dube su kuma sai bayan ya tura wancan kashi uku can, in humu illa kal an'ami, ya haɗa su dabbobi can ku tura can ku dabbobi ne. Amma duk da haka an ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, an ce malamai su dinga musu wa'azi. To sai waɗannan kashi ɗayan nan sai Allah sai kasa su kashi huɗu har yanzu kamar wannan. Kashi hudun nan sai ya zama kashi ɗaya ne ya san abin da yake yi cikin addinin Islam ɗin. Kashi ukun nan duka da son musulunci ne, da gadon musuluncin da aka yi shine yake tafe da su, amma ba su da ilimin musuluncin. Walakin na aksarar nasi la ya'lamun. Yawancin mutane ba su da ilimi. Su ko sai a sake tura su wajen waɗancan a jawo kashi ɗaya gaban Allah. Kashi ɗayan nan. Sannan kashi uku an tura su can wajen waɗancan kafirai ɗin, su jahilai. Sai a ce to malamai ku bi su da nema kullum, ku riƙe musu wa'azi, ku bi su ku riƙe musu wa'azi. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi. Ku yi musu wa'azi, ku kuma jahilai ku riƙa tambayan malamai su riƙa muku wa'azi, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. To kashi ɗayan nan ko in an sake jawo shi gaban Allah, sai a sake kasa shi kashi huɗu.
An kasa kashi huɗu, sai a ce walakin aksarakum lil haqqi karihun. Ku ko malamai yawancin ku ba ku son gaskiya. Waɗansu an ja su wajen kuɗi, waɗansu an ja su wajen abinci, waɗansu an ja su wajen tsoro, waɗansu an ja su wajen fadanci, waɗansu an ja su wajen neman mulki, waɗansu an ja su wajen wasu abubuwa daban. Sai a samu kashi ɗaya ne kawai zai iya tsayawa kamar yadda ake so, kashi uku duk sun koma. To kashi uku nan in ya ga kashi ɗayan nan in ya ga kansa kaɗan, sai ya ƙara wajen Allah. Kace ya Ubangiji, mutane sun ƙaurace mana, malamai ɗan uwanmu wanda suka san abin da muke kai gaskiya ne su suka fara gaya wa jahilai ƙarya muke yi, sun guje mana. Su kuma ainihin musulmin sun ƙara wajen Allah su ce kafirai ɗan uwanmu ne ɗan adam, a musulmi ɗan uwanmu ne musulmi, amma sun guje mana malamai. Wa'annan kuma kafirai su ko sun koma wajen dabbobi. To kashi ɗan nan iyaye wa Allah kuka, sai Allah ya bashi haƙuri. Yace innama waliyukumullahu wa rasuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة هم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Ku yi haƙuri, ko da malamai sun ƙi ku saboda ƙin gaskiya don wata bukatarsu, ko da musulmai sun ƙi ku saboda jahilcinsu, ko da ƴan uwanku mutane sun ƙi ku don kafircinsu, to ni ina tare da ku, in ji Allah. Ina tare da ku, dukkan annabawa na suna tare da ku, dukkan waliyai na suna tare da ku, dukkan mutane na mutanen kirki suna tare da ku. Komi kankantar ku, tunda ina tare da ku, to mu ne da rinjaye. Inna hizballahi humul ghalibun. To haka abubuwan suke tafiya. Yanzu in an dubi waɗannan mutane da aka ce kafiran duniya, in an kasa mutane kashi huɗu, kashi uku duk kafirai ne. To sai ga hakanin abin da ya faru kenan. Bismillah.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وما تسألهم عليه من أجر, akan isar da wannan aika baka taɓa neman su baka lada don isar da wannan aika ba, domin gwamnati tana sayan labari mai tsada da kuɗi mai yawa, labarin bai kai wanda muke ciki na ƙur'anin nan ba. Masu jaridu ko masu neman labarai ko na security suna neman wani labari, in sun same shi ko nawa aka ce kuɗin labarin za su biya. To amma duk labarin bai kai na ƙur'anin nan ba. Amma duk da haka ya Rasulallah, za ka ba su wannan labari ba tare da kana neman komai a wurinsu ba. Domin kamar yadda muka faɗi kwanan ba cikin karatunmu, in wani ya same ka ya ce ga halaka za ta zo maka, ba makawa za ta same ka, amma inda za ka bani kuɗi kaza zan maka hanyar mafita, banda ni ba wanda ya iya wannan hanyar. To na tabbata in mutum yana da kuɗin, ya tabbata halakar gaskiya ce, zai biya wannan kuɗi. Kuma in wani ya zo ya ce bayan ka tsira ga wani wata dukiya za ka samu ko wani mulki za ka samu, ni kaɗai na san hanyar da za ka yi ka samu wannan mulki ko wannan dukiya, amma in baka bani kaza ba zan maka hanyar ba. Na tabbata mutum zai bayar. To annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya sami mu bakin wuta, saura kaɗan mu faɗa, ya jawo mu daga bakin wuta ya kai mu aljanna. Ai ya cancanta mu bashi wani abu. To amma duk da haka baya neman komai a wurin mu, yana aikin sa dai wanda Allah ya dora masa. Amma zalika wani in huwa illa zikrun lil alamin. Wannan Qur'ani an kawo shi ne don ya zama wa'azi ga duk duniya gaba ɗaya, ba kamar waɗancan kowa ila qaumihi ba. Shi manzo Allah ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shi ma'aiki na duk duniya gaba ɗaya.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء. Sannan ya ba da labarin yadda aka yi annabi Adam da yadda aka yi gwagwarmayan sujjada Da shaiɗan ya ƙi aka kai shi aljanna, dalilin fitowarsa duk an faɗa mana, da ya zo duniya da shi da matarsa duk an faɗa mana, da yadda ta samu ciki an faɗa mana, da yadda ake aihuwa da komai da komai har zamanin Annabi Nuhu da wannan zamanin Annabi, kowane lokaci an kissanta mana kissarsa. To yanzu kuma an wuce zamanin annabin gaba ɗaya, an iso zamanin da muke ciki yanzu, kuma za a ci gaba da ba da labarin har abin da zai zo gaban da mu sani ba. Nan ya ce mana da yawa kafirai suna wucewa akan ayoyin Allah, wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha. Da yawa ayoyin Allah a sama da ƙasa kafirai suna bi ta kansu, wa hum anha mu'ridun, amma sun kauda kai kan ba su gani ba. Zamanin da dai annabawa da mala'iku su ne suke hawa sama. Lokacin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana shaidanu ma hawan sama, an rufe, babu shaidan ba zai hau sama ba. Ba a samu hawan sama mutum kafiri ya hau sama sai dai annabawa. To amma zamanin mu 1900 daidai ɗan adam ya soma hawa sama a Amerika. Aka yi farkon jirgin sama 1900 daidai, aka yi farkon jirgin sama da ya hau ya yi shawagi ya kai wani abu mintoci kusan awa guda ya sauka lafiya. 1900 daidai. Daga nan aka yi ta samun ci gaba, ci gaba, har aka samu zamanin da aka yi Concorde. To, kafiran zamanin da dai suna wucewa ta kan ayoyin Allah ta ƙasa, amma ba ta sama ba. Amma yanzu an zo lokacin da kafiran suna taka ayoyin Allah sama da ƙasa ɗin. Kana cikin jirgin sama kaga ana raba giya ana sha, ana kan ayoyin Allah a sama, hadiri na ƙasa da ku, taurari na sama da ku. Kuna kan ayoyin Allah amma ba su damu ba, ana raba giya ana sha can cikin jirgin sama, can sama. Ba su damu ba, ba san suna kan ayoyin Allah ne ba. Ga ayoyin Allah a ƙasa ana takawa, ƙasa da tsire-tsire da dabbobi da itatuwa da duwatsu da ruwa da abubuwan mamaki iri-iri a ƙasa duk ana takawa. Har mutumin da yake takawa ɗin ma shi ma aya ce ta Allah, amma bai damu ba. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Amma ba hau sama an taka ayoyin Allah an kafirce masa ba sai a zamanin mu. Mutum yana cikin jirgin sama yana sabon Allah, yana shan giya, yana kan jirgin sama. Ƙasa da shi ayoyin Allah, sama da shi ayoyin Allah, kudu da shi ayoyin Allah, arewa, gabar da yamma, ko ta ko ina ayoyin Allah, amma yana can yana shan giyarsa bai damu ba. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha, suna bi ta kansu, wa hum su kafirai anha mu'ridun, sun kauda kai kaman ba su ga ayoyin Allah din ba.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Ai ma masu hawa sama ɗin, aksaruhum la yu'minu billahi. Masu hawan jirgin sama ma ai yawancin su kafiran ne ma yawanci suke hawa jirgin sama. Balle fa Apollo 11. Kafiran ne zalla suka hau shi suka tafi sama ɗin. Wa ma yu'minu aksaruhum la yu'minu billahi. Waɗansu ba san ma Allah ba. Waɗansu ko sun sani ba san aikinsa ba. Wa ma yu'minu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Yawancinsu ba su yi imani da Allah ba, waɗansu kuma sun yi imani da Allah amma suna haɗa masa wani abu. Akwai masu cewa suna da Allah amma suna bautan dodo, su masu bautan saniya, kamar su mutanen Hindu, akwai mutanen Buda masu bautawa wasu abubuwa, wuta ne, wani abu dai iri-iri. Har yanzu waɗanda suke asalinsu suna da littafin ma Yahudu da Nasara, yanzu sun zama mushrikai. Su ne shugabannin secret society na tsafe-tsafe da ake yi. Masu littafin ma manyan su yanzu sun koma mushrikanci, tsafi suke yi. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Saboda haka ne, kamar yadda kafirai sun fi musulmi yawa, yanzu ko mushrikai masu tsafin sun fi masu cewa suna da Allah yawa. Su dai Rasha da China a lokacin da ake da tarayyar Soviet, wanda suke cewa ba su da Allah, ai suna da Allah, Ai mutane suka ce su ne Allahnsu, sun yi tsafi kenan. Domin lokacin da ake so a tabbatar da gaskiya, a sa doka a ƙasar Rasha cewa ga wannan sun ce akwai Allah, wasu sun ce ba Allah, don Allah muna so a ga mana magana guda ɗaya wanda za mu yi aikin gwamnati da ita. To shi sai aka sa aka yi yawo a ƙasar Rasha lokacin a wancan lokaci. Aka zaɓi mutane 40 irin mu musulmi masu cewa muna da Allah. Aka samu kafirai irinsu wanda suka ce ba su da Allah 40. Aka zo aka yi musu gida, aka ce to yanzu za mu gane gaskiya. Ko kuna da Allah? Kuka ce eh, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komi, shi yayi kowa, shi ke bayarwa, shi ke hana, shi ke komi, eh, to mun ji. Ko kuma ne kuka ce? Suka ce a ba wani Allah, kaza ne yake yin kaza, kaya ne yake kaza, mutum kowane mutum mutum ne yake ɗauke da sha'aninsa. Idan mutum dama mutum in ya rabu da mutum ne ake cewa ya bata, in ya rasa ganin mutum ake cewa ya bata, mutum ne yake ba mutum abinci, mutum ne yake ba mutum abin sha, mutum ne yake ba mutum komi. To ku dai kun ce wato mutane su ne Allahnku, wannan ku sun ce suna da wani Allah ko eh, to za mu ga gaskiya. Sai aka sa su a gida wata 6. Wa'annan kafirai aka ce a buɗe window, duk abin da kuke nema ku kira allolinku mutane su baku. Ku ko kun ce Allahnku yana nan ko ina ko eh, sai aka rufe ba window. Kamun wata 6 Allah da ikonsa bai yi irin abin da ya saba yi mana yadda ya aje Ashabul Kahfi shekara 309 ba, bai yi haka ba. Sai ya zazzage mutanen, ya jefar da buhunan su, ya kai su aljanna ya aje. Sai suka zama gawaye kamun wata 6. Wannan ko bulbul suka cika kamun wata 6, ba aiki sai cin abinci. To ran aka sa rana za a buɗe a gane gaskiya, sai aka buɗe aka tada wannan duk sun tafi aljanna bayin Allah, sai gawayensu. Wannan ku katti sun abin haba, kun ga gaskiya ta bayyana, kun ga gaskiya. To sai aka sa doka, ba dama ka faɗi sunan Allah ko a cikin maganan makaranta ko a lacca ko a wani abu dai ba za ka faɗi Allah ba a wancan lokaci. Gashi da su Allah ya gama da su yanzu, ya karya mana su. Yanzu Amerika su suka ɗauki wannan gaba da musulunci, su ma muna fatan Allah ya mana maganin su. Wa kayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha, da yawa ayoyin Allah sama da ƙasa kafirai suna bi ta kan ayoyin, wa hum anha mu'ridun, amma sun kauda kai kamar ba su gani ba. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun, yawancin su ba su yi imani da Allah ba, ba su yadda ma da Allah ba, wurin sun ce ba su yadda ma akwai Allah ba. Wa hum mushrikun, sai zai tsafi wanda yake Allahnsa uku ne a istilahi shi alal kitabi ne, amma a luga shi mushriki ne. Domin laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam wa qala al masih ya bani isra'ila a'budu rabbakum, ya bani isra'ila a'budu Allaha rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi jannata wa ma'ahu an-nar. Kaga saboda suna hada Allah uku ne yasa ya faɗa musu wannan. Ko da ke cikin istilahin musulunci in an ce Ahlul kitabi Allah su uku ne, amma Ahlul kitabi ake kiran su. To su mushrikai ne, masu cewa ba su da Allah mushrikai ne, Hindu masu tsafi mushrikai ne, masu bautan Buda mushrikai ne. To mushrikai sun fi yawa a duniya yanzu. Wa ma yun aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun, masu shirkan sun fi yawa, sun fi yawa, balle ma yanzu ga tsafi ya shigo har cikin musulmi, masu neman makamai cikin musulunci ana koya musu tsafi na yin neman abin duniya da part part na mutane, duk wannan tsafi ake yi. Allah ya kiyaye mu. Wa ma yun aktsaruhum billahi illa hum mushrikun.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. Allah ce ina tambaya su masu taka ayoyi na akan suna yawo akan ayoyi na sama da ƙasa amma suna kafirce mini. Afa aminu an tatiyahum ghashiyatun min azabillahi? A can lokacin da suke can sama sun amince Allah zai kawo wata azabar su ya rufe su a can sama. Ai an sha yin haka, mutanen Rashan sun sha aikawa da kumbon su, kumbon ya ƙone a can sama ko tokar ba ta isowa gida. Sun gamu da ghashiyatun min azabillahi din kenan. Afa aminu, shin sun amince an tace mu ghashiyatun min azabillahi lokacin da suke can sama, Cikin kumbo ko cikin jirgin sama, wata azaba ta Allah ta zo ta rufe kumbon ko ta rufe jirgin saman. Aw ta'tiyahumus sa'atu baghtatan, ko ma a'a su taɓo wani wuri ai tashin duniya gaba ɗaya, wa hum la yash'uruna, ta inda ba su sani ba. To kaga wannan an haɗa mana tun ba a yi sama ba a yi ƙasa ba, an mana tarihi, kuma an kawo zamanin annaba an wuce, an zo zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, an kai har lokacin da duniya za ta rikice. Yanda in ka haɗa wannan aya da ayatul Rahman, ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban yursalu alaykum ashwazun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Ya ce sun amince ne su kafirai a can sama lokacin da suke taka abubuwan mamakin Allah, amma suna kafiran Allah, sun amince daga can Allah ya rufe su da wata azabarsa, ko kuma tashin duniya ya samu gaba ɗaya na kowa da kowa, sun amince a wannan. To san in ka dubi wancan aya tana nunawa aljanun mutane shaidanu sun hau sama, an koro su da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙarshen zamani shaidanun mutane su kuma za su soma hawa sama, su ko da me za a koro su? Ya ma'ashar jinni wal insi, jinni wal insi, shayaɗina linsi wal jinni. Shaidanun aljannu sun hau sama an koro su lokacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wuta. Shaidanun mutane lokaci zai zo su ma su hau sama, su ko da me za a koro su? Ya ma'ashara jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban yursalu alaykum ashwazun min narin wa nuhasun. Kamar yadda aka kori na farko da bakin wuta, da wuta aka koro su, su ko waɗannan da wani abu mai kama da ruwan tagulla, da wani abu mai kama da gas, shine zai kawo halakarsu, to sai ya zama jawo tashin duniya. Da ake ce ana za a yi amfani da muggan makamai ɗin nan. To in lokacin tashin duniya za a sai a yi amfani da muggan makamai ɗin. To sai tashi, in ka haɗa da wannan aya sai ya zama alamar tashin duniya, tunda yake ba a taɓa yi ba. An taɓa yin tashin duniya ne? Ya ce ko azaba ta rufe su ko kuma tashin duniya faru gaba ɗaya. To kaga an haɗa mana kenan, manzo Allah ya ba da labarin tun ba a yi sama ba, tun ba a yi ƙasa ba yadda aka yi su, tun ba a yi Adam ba yadda aka yi shi, tun ba a taɓa zaman duniya ba yadda aka yi komai da komai da komai, har yadda ake ƙera jinjiri, har aka wuce zamaninsa, har aka je wajen tashin duniya ma yadda za a yi tashin duniya ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya faɗi yadda ake a filin kiyama, ya faɗi yadda ake akan siraɗi, ya faɗi yadda ake akan alkausara, ya faɗi yadda ake yi akan a duk dai ya faɗa a cikin suratul Arafi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu gaskiya duk wanda bai yarda Annabi Muhammadu annabi ne ba, wannan mutum ba shi da hankali, ba wai maganin ilimi ba, hankali ma kawai ba shi da shi. Yanzu da Allah ko yadda nake karanta Qur'anin nan bana dubawa, sai wani ya ce maka tun da nake ban taɓa zuwa makaranta ba, ko ban taɓa saduwa da wani malamin Qur'ani ba, za ka yarda? A'a, ai ba zan yarda ba, wuya ba zan yarda ba. A cikin yadda nake karanta Qur'ani da ka din na ce ka gan shi, bai taɓa karatu ba, bai iya rubutu ba, bai taɓa zama da wani malamin Qur'ani ba, haka kawai muka ji yana karatun Qur'ani daga Bakara har Nasi. Zai yiwu? To balle mutum ya kawo Qur'ani gaba ɗaya da wani abu ma mai kaman Qur'ani haɗe da Qur'ani, domin ya ce Qur'anin nan da aka ba ina da wani abu kaman Qur'ani, duk abin da na faɗa da bakina Allah ne ya faɗa, qul inna unzirukum bil wahyi. Duk abu komai da kuma mutumin nan yana faɗi, ko rubutu bai iya ba, bai taɓa yin tafiya ba, bai taɓa zuwa makaranta ba, bai taɓa haɗuwa da wani malami ba, sannan ka ce saboda haka ne Allah yake cewa duk wanda bai imani da Annabi Muhammadu ba, to bai imani da kowane annabi ba. Duk wanda bai imani da addinin da Annabi ya zo da shi ba, to bai imani da kowane addinin Allah ba. Kai ce kai duk wanda bai imani da Annabi da Alqur'ani ba, bai yadda ma akwai lahira ba. Wallazina yuminuna bil akhirati yuminuna bihi. Duk wanda ya ce ya san Allah ya yi imani da shi, ya san annaba ya yi imani da su, ya san lahira ya yi, to lalle zai imani da Qur'ani. Duk ya san ba aikin mutum ba ne, daga Allah abin yake. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi Aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين وما أنا من المشركين.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Ya Rasulullah, gaya wa duniya wannan addini da wannan Alƙur'ani hanya ta kenan har zuwa ga Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga Allah. Wannan shine hanya ta, domin in ka karanta Fatiha sai ka tadda an kunsa Qur'anin gaba ɗaya cikin Fatiha. Sannan ka komo ka karanta surar Baƙara, ka tadda an faɗi wani abu wanda zaka iya ganewa kaɗan kaɗan na Qur'anin, kaɗan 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 cikin Baƙarar gaba ɗaya. Sannan in an shigo Ali Imrana a karanta daga duk abin da ake kiransa addini ɗin, da Allah da mala'iku da annabawa da littattafai da ranar lahira da kaddara, duk an gaya maka su cikin suratu Ali Imrana. Domin in ka ji waƙar Uhud dai ka san kaddara ta zo. Ganan kuma shaida Allah annahu la ilaha illa huwal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil la ilaha illa huwal azizul hakim. Komai an faɗi, addini komai nasa ya ƙare cikin Ali Imrana. Sannan kaman ka tambaya shin addinin nan wa aka aikowa, sai a ce mutum. Wane ne mutum ɗin? Sai aka yi maka bayanin mutumin a cikin suratul Nisa'i. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. A gaya maka menene mutum ɗin, me asalinsa, yaya yake ne, yaya yake aure, yaya yake zama da mutane, yaya yake yin gida, yaya yake yin gari, yaya yake yin jama'a, yaya yake yin ƙasa, yaya yake yin duniya, ya za a tafi da komai nasa, duk a gaya maka cikin suratul Nisa'i. In ka gama sai ka samu an tace ɗan adam ya zama ba ya ayyuhan nasu ba, mutane masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqudi, mutane masu ɗaukan alƙawari, masu imani. To sai a gaya musu alƙawuran nan, shine shari'ar musulunci. To in an karanta shari'ar musulunci wa waɗannan mutane masu imani a cikin suratul Ma'ida, to sai a zo a karantar da su sanin Allah a cikin suratul An'ami. Tauhidi na amawa yana ciki, na khasawa yana ciki, na majzubai yana ciki, ra'e kawkaban qala hadha rabbi, ra'e qamaran bazigan qala hadha rabbi, shamsan bazigatan qala hadha rabbi. Tauhidi na arifai yana ciki, wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Tauhidin kamilai yana ciki, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qayyiman millata Ibrahima hanifa. In ka gama wannan dai ka zama kamilin mutum. Sai me ya saura? Ya kamata yawo da kai tun ba a yi duniya ba, ya aka yi ta, ya ta yi, sai a shigar da kai suratul Arafi, ka karanta dukkan tarihin halitta gaba ɗaya a cikin suratul Arafi. In ka gama, ai da sauranka, ka karanta tarihin duniya baka sa tarihin Annabi Muhammadu ba, sai a baka suratul Anfal da suratul Tauba, ka shigar da tarihin Annabi gaba ɗaya cikin wannan surori guda biyu. Sai ka gama sai a ce maka, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. To shikenan, in an gama sai a fuskanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bashi haƙuri, a bashi haƙuri, annaba ƴan uwanka ga abin da ya same su, ga abin da ya same su. To su ne aka yi magana cikin suratu Yunusa da suratu Hudin da suratu Yusuf. To yanzu an gama wannan, Allah yake cewa to duk wanda ya biyo ka tun daga Fatiha har Bakara har Ali Imrana har Nisa har Ma'ida har La'araf, Lan'am, La'araf, Lanfali, Tauba, Yunus, Hudin, kuka ƙara surar Yusuf kuka zo nan, haƙiƙa ya san gaskiya. Qul hadhihi sabili, ka gaya duniya hanyar ka kenan, ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga Allah, ala basiratin kuma nake, duk abin da nake ciki akan na sani nake, akan basira da hujja. Haka kuma duk wanda yake bi na akan basira da hujja yake. Duk musulmi ya san Allah, ya yi imani da shi, ya yi imani dukkan annabawa, ya yi imani dukkan littattafan Allah da mala'iku da lahira da tashin kiyama da sakamako.
Wanda zai ce yana da addini sai kaga ya rage maka waɗansu annaba ko waɗansu littattafai. Ad'u ila Allah, ina kiran mutane ala basiratin, akan basira da hujja. Ana ni wa man ittaba'ani, dukkan wanda ya bi na kan basira da hujja muke. Wa subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin. Komi yawan mushrikan da aka ce su suka fi yawa, to ni dai bana cikin su. Innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qayyiman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. Za ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya? In ya shiga ba a fita, ka ji ko? Ba haɗa da wata ɗariƙa, ba a zuwa rasu wani cikin ɗariƙa, za a kula da sallah a yi ta cikin jama'a an samu, za a girmama iyaye musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in ka samu ɗan uwa, ba ka shan taba, za ka iya? Na ba ka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka hannunka. Na ba ka ɗariƙar Shehu Tijjani, ka nemi malamai su gaya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a, wazkuru rabbika bukratan wa asila. Ubangiji yana gaya wa annabi, yana gaya wa duniya, ma arsalna min qablika illa rijalan yuhi ilaihim min ahlil qura. Da kafirai suke ce maka laula unzila alayhi kanzun aw jaa ma'ahu malak inna ma anta nazir. Da suke gaya wa annabi Nuhu ma anta illa basharun misluna, kai ma ana gaya maka kai mutum ne. To ai ba mu taɓa aikan mala'ika zuwa ga mutane ba, dama mutum ne muke aikawa zuwa ga mutane. Qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da mala'iku ne a ƙasa, to za mu aiko musu mala'ika ya zo ya gaya musu aikan Allah. Amma tun da mutane ne a ƙasa, ai mutanen ne, mutum ne za a aiko zuwa ga mutane. In an aiko mala'ika, yaushe za su iya matsawa kusa da shi? Ai daga ganinsa ma ko su mutu ko su gudu. To saboda haka, ma arsalna min qablika illa rijalan. Ai annabawan da muka aika kamun mu aiko ka, su ma mutane ne kaman ka, kuma mazaje ne ba mata ba, babu annabiya ta mata, ba taɓa yin annabiya ta mata ba. Illa rijalan yuhi ilaihim, wato mazaje ne muke aikowa mu yi musu wahayi kamar yadda muka gaya maka, inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa isma'il har zuwa ƙarshe. Mutane ne muke aikowa wahayi zuwa gare su, ba mala'iku muke turo wa mutane su zo su yi musu wa'azi ba. Min ahlil qura ko mutanen alƙarya muke aikawa su zama manzanni, ba mutanen ƙauye ba. Ko ina duk lokacin da Allah yake aikan annabawa, to a cikin manyan alƙaryu yake aikan annabawa, ba mutumin ƙauye yake aika musu ba. Kamar ko da yake an ji ɗazu Annabi Yusuf yana gaya mutanensa cewa na gode wa Allah da ya zo min da ku daga ƙauye. To ƙauyen dangane da Misra ne, ba ƙauyen dangane da garin yadda yake ba ne. Min ahlil qura afalam yasiru fil ardi, su kafiran Makka su yawo a bayan ƙasa mana su gani, ko kuma kafiran duniya su yawo a bayan ƙasa mana su ga yadda musulmi suke da wannan littafi nasu, da wannan addini nasu, da wannan ilimi nasu. Dan abin da suka samu na ilimi namu ne fa wanda ya tafi Undulus, da kafirai suka yi juyin mulki a Undulus, an riga kuma an yi tarjaman littattafan da bakinsu, suka ɗauki ilimin suka samu suke yin abin da suke yi na yanzu ɗin nan da kimiyya da ko menene daga irin namu ne na musulmi a Undulus da aka yi juyin mulki aka ɗebe littafin mu. Yadda abin ya faru gare mu yanzu muke ganin kamar sun fi mu ilimin duniya, kaman kai ne da kuɗinka takardu da kuɗinka sululluka kaya kaya, sai gobara ta tashi a gidanka.
Me za ka gudu da shi da farko? Sullukan koko kuɗin koko takardun? To maza wuf sai muka gudu da kayan addini. Sai muka ce tun da dai abun ba zai haɗu ba, to sai muka gudu dukkan abubuwa na addini, sai muka bar kayan kimiyya, su ne kwabbuna ɗin. Su ko sai suka ɗiba suka mai da shi, suka je suka narka, suka dawo suna nuna mana yadda ake yin jirgin sama, yadda ake yin kwamfuta, yadda ake yin mai, duk da ilimin da su Ibn Sina suka koya musu ne, su Gazali, malaman su Ibn Arabi Hatimi, manyan malamai. To irin wani su ne suka a cikin ilimin su ne suka juya suka samu wannan ilimin nasu. A cikin namun ne muka zubar da na duniya muka ɗauki na lahira, da yake kaya yayi yawa ba kuma ƙarfi. To sai suka kwashi shi kayan duniya ne suka tafi da shi. To shi da suke yin aikin duniyan, ko da yake ɗan adam yana yin duniya da lahira gaba ɗaya don ya zama kamilin mutum, don mutum yana da hannu biyu ya fi mai hannu ɗaya. Kana da hannunka na addini hannun dama, kana da hannunka hannun na duniya hannun hagu, to ya fi mutum mai hannu ɗaya. In hannun daman ne kaɗai ke da kai, baka da hannun hagun, to sai ka zama hannun wanke kashi shine hannun cin abinci, ina tsafta? Idan aka yanke hannun hagun ɗin, wato ba sanin duniya sai na lahira, sai ya zama hannun dama shi kaɗai ke gare ka, hannun cin abincin shine zai je wanke kashi, ina tsafta? To amma in kana da su guda biyu, wannan hannun tsafta na addini, wannan hannun wanke kazanta na duniya, sai ga an tafi daidai. Wajibi ne a zamani yanzu musulmi su karanta boko, dolen su, ba kowane musulmi dolensa ba, a dolen jama'an musulmi, don musulunci addinin girma ne, addinin izza ne. Daga girman Allah da girman annabi sai girman musulmi. To yanzu ko duk ƙasar da ba ta da ilimin boko ba za ta samu girma ba. Saboda haka duk abubuwan da ake yin nan in ba boko ba zai yiwu ba. Kasuwanci sai da boko, noma sai da boko, nema sai da boko, sarauta sai da boko, ko sai da boko, kuma da mu ake yin komai. To ashe kenan dole a yi boko. Annabi ma ya warware wannan rikici tun daga zamaninsa. Akwai sahabinsa wanda fi kowa rubuta masa alqur'ani in wahayi ya sauka, shine Balansare Zaid ibn Sabit, makwabcinsa. To sai ya ba shi shawara ce, na tura ka je ka koyi rubutun waɗancan mutane da bakinsu, in sun wo mun takarda ka karanta mini, in zan ba da amsa kai ka rubuta mini. Sai ya je shi Zaid ibn Sabit ya koyo boko, ya dawo shi ke karanta manzon Allah takardu wanda ba na larabci ba na boko, shine kuma yake rubuta masa takardun boko wanda ba na larabci ba, in manzon Allah na bashi tana rubutawa. To kaga kenan shine kuma a zamanin Abubakar aka sa shi ya rubuta mana wannan alqur'ani da yake hannun shine jagora. Haka zamanin Sayyidina Usman da aka yawaita Qur'anan. Saboda haka boko dole ne akan al'ummar musulmi. Zan Nana ta cewa akwai wani garin da kafirai suka sa shi a gaba za su halakar da shi, suka yi kwana 44 suna bugawa. To da Allah sa su ma ƴan boko ne, ƴan uwansu ai suka gagare su, da ba su yi boko ba za su iya ba. Saboda haka ilimin nan guda biyu dole ne a yi su. A ilimin duniya dole za a zauna a yi duniya, a ilimin lahira dole za a je lahira. Amma aksaru nasu la tasmi'un وما تدرون ابن illa ila dhikril alamin wa kayyin min ayatin yamurruna alaiha wa hum muridun wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa mushrikun. Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min azabillahi aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan wa hum la yash'urun. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, subhanallah wa ma ana minal mushrikin. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuhi ilayhim min ahli al-qura. Daga cikin mazaje muke aikan annabawa, kuma daga cikin mutanen birni. Awalam yasiru fil ardi, shin kafirai ba za su yawo a ƙasa ba don su samu labarin me duniya take ciki? Fa yanzuru, su gani da idonsu, kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, menene ƙarshen kafirai da suka riga su masu ƙaryata annaba, menene ƙarshen su? Yanzu kafirci a wurin kafirai sun mai da shi shine wani abu wanda za a yaƙi duniya. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Kafiran duniya so suke kowa ma ya zama kafiri dan uwansu, saboda haka suke amfani da kuɗi. Allah ya kiyaye mu sharrin su.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.